Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, muna muku fatan alheri a duk inda kuke, kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a cikin rayuwar mu. Ɗan tsokacin da muke so mu yi shine muna so mu tunatar da maniyyata aikin haji na bana cewa yau ɗin nan abin da ya rage mana sauran sati guda. Yau muna ranar 24 ga watan 1 shekara ta 2024. Abin da ya rage sati guda ne za a rufe wannan a biyan kuɗi na bana. Kamar yadda kuka ji, ita hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta ba da sanarwa cewa ranar 31 ga watan 1 za a rufe, kuma an rufe kenan, wanda ba za a sake buɗewa ba. Saboda haka muke kira ga maniyyatan da suka sanya kuɗinsu ba su cika kuɗinsu ba, su yi ƙoƙari su tabbatar cikin wannan sati guda sun zo sun cika kuɗinsu. Sai kuma maniyyata waɗanda suke da niyyar tafiya su tabbatar a cikin satin nan sun zo sun saka. Kada sai bayan an rufe kuma mutane su rinƙa tururuwa suna zuwa neman alfarma. Wannan abu ba daga wajenmu yake ba, mu ma ba mu ne muke sa lokacin ba, sa mana lokacin ake yi. Saboda haka don Allah mutane waɗanda suke da niyya su yi ƙoƙari su ga cewa sun zo sun biya, domin kar mu zo kuma ana je ka ka dawo ana neman alfarma kuma abin da mu ba za mu iya yin komai a kayi ba. Saboda haka muna fata 'yan uwa za su yi ƙoƙari su ga cewa sun zo sun biya wannan kuɗi kafin lokaci ya ƙure. Wassalamu alaikum.